Samun kuɗi a online abu ne mai sauƙi matuƙar ka san hanyar da ya kamata ka bi. Ɗaya daga cikin hanyoyin da ya kamata ku bi shine ku zo ku yi investing a cikin wannan kamfani mai albarka na EOS Network, ko ka ce EOS Staking. Wannan kamfani mai albarka ya zo mana da damammaki masu yawa domin samun kuɗi. A cikin wannan bidiyo zan yi muku bayanin su ɗaya bayan ɗaya. Hello everyone, jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da yau, barkanmu da zuwa shafinmu na YouTube na ACTTV Africa. Insha Allah a cikin wannan bidiyo a yau ina ɗauke da yadda zan nuna muku yadda za ku yi making money a cikin wannan platform mai suna EOS Network. Wannan da kuke gani platform ne mai girman gaske wanda an daɗe ana gina shi tun 2017 kamar yadda statement ya nuna, wanda ana ta gina shi har zuwa 2025 ɗin nan, wanda aka yi launching ɗin shi a February 25 this year insha Allah. So a cikin wannan bidiyo zan nuna muku yadda za ku yi registration, sannan in nuna muku yadda tsarin yadda za ku bi ku samu kuɗi a cikin shi, sannan in nuna muku yadda za ku yi depositing live insha Allah. So kamar yadda kuke gani, da fari zan aje maka wannan link ɗin a description ɗin wannan bidiyon da kake kallo. So za ka iya yin register direct a YouTube da kake kallon wannan bidiyo, ko kuma a cikin group a ɗinmu na World Daily Investment Center. Insha Allah za ka samu wannan link, sai ka taɓa ka yi register. Yan uwa, ina daɗa jan hankalinku akan kowane irin kamfani da za a kawo muku na samun kuɗi. Duk abin da za ka yi investing, so ka yi investing abin da kanka zai iya ɗauka. Ma'ana, kada ka ga wani ya yi investing ₦50,000 ka ce kai ma sai ka yi investing ₦50,000. So ka yi investing daidai gwargwadon ƙarfinka, sannan kuma daidai gwargwadon aljihunka. So bari in tafi kai tsaye domin nuna muku yadda za ku yi rijista. Na san rijista kowa ya riga ya iya, amma al'ada ta bidiyo yana da kyau a ce an nuna, saboda wani duk da haka yana da buƙata. So idan ka taɓa link ɗin zai kawo ka kamar haka. Idan ya kawo ka nan gurin, zai nuna maka wannan pejin wanda yake ɗauke da wa'innan rubutun kamar yadda kake gani. Akwai wani guri nan da aka ce "Get started", sai ka zo ka taɓa shi. So bayan ka taɓa shi zai kawo ka nan gurin. A nan gurin sai ka zo ka taɓa register. So bayan ka taɓa register za ka gan shi kamar haka. So bayan ka gan shi a nan, abin da ake buƙata, za ka saka email address ɗinka nan, sai ka saka password ɗinka, sai ka sake maimaita abin da ka saka a nan, ka maimaita shi already nan, sai ka bar shi haka, sai ka zo ka taɓa register. So kana taɓa register zai kawo ka guri kamar haka. So bayan ya kawo ka nan, abin da za ka yi shine, so nan bayanai ne na kamfani wanda za ka iya tsayawa ka karanta tun daga farko har ƙarshe. Feji guda biyar ne. So mu babu lokaci, za mu wuce, sai mu taɓa wannan skip ɗin, sai mu taɓa kamar haka. So nan gurin shine interface ɗin shi. So a nan gurin duk wani hanya da za ka samu kuɗi a nan gurin za a yi maka bayanin shi. A kafin in je in kai ga nuna muku yadda za ku yi deposit a cikin shi wannan kamfani, so lallai yana da kyau a ce na yi muku bayanin yadda za ku fahimci yadda za ku samu kuɗi a cikin wannan ecosystem ɗin na OES staking insha Allah. So kamar yadda kuke gani, idan ka yo ƙasa a nan gurin za ku ga minimum abin da za ka iya staking ko deposit shine $8. Misali, idan kana da $8 ko kuma $10, misali a ce kana da $10, sai kai staking ɗinta na kwana 30 kamar yadda na yi muku bayani. Sai kai staking ɗinta na kwana 30 kamar yadda na yi muku bayani, abin da za ka samu shine 10% na wannan $10n taka, wato shine $1 kullum kamar yadda kake gani. So a nan gurin za ku ga a kwana 30 za ka samu $30. So wannan $30 riba ce wacce za ka samu. Sannan bayan staking ya wuce za su baka wannan $10 taka, wato ainihin za a dawo maka da ita wannan $10 taka, ba wai an riƙe maka ita ba za a baka ba. Wannan ita ce hanya da za ka bi domin ka yi staking ka samu kuɗi. Wato zan nuna muku yadda ake staking ɗin live bayan na yi depositing, tunda wannan account ne na challenge. Account ne na challenge. So don haka na ƙirƙiri wannan account ɗin ne domin challenge, ba wai shine main account ɗina ba wanda na yi deposit a ciki. Wannan na yi shi ne domin nuna muku yadda ake ayyuka a ciki. So a meye na gaba da za ka yi?
So bayan duka ka san wannan, to da akwai buƙatuwar ka yi deposit. So ka saka kuɗi, domin a kowane business da za ka yi a duniya yana da buƙatuwar a ce kana da jari. To meye jarinka? Shine kuɗinka. Sai ka zo domin saka kuɗi, sai ka zo nan gurin, sai ka taɓa wajen recharge ɗin nan. So bayan ka taɓa recharge, a nan gurin akwai hanyoyi har guda biyar ta yadda za ka yi ka saka kuɗi a cikin shi wannan website na EOX staking. So hanya ta farko ita ce za ka yi amfani da USDT amma kuma BEP20. Za ka turo USDT a BEP20 za ka turo. Sannan kuma akwai TRC20 USDT, sannan akwai BNB, za ka iya turo BNB, sannan kuma akwai TRX, za ka iya turo TRX, sannan kuma akwai BEP20 USDC. So wannan ita ma kanta wata dala ce, stable coin ce ita ma. So idan za ka yi deposit, da buƙatuwar ka zo ka kwafi wannan wallet address ɗin. So bayan ka kwafi wannan wallet address ɗin, ka zo ka karanta instruction ɗinsu na yin deposit. A nan gurin za su ce maka ka kwafi wannan wallet address ɗin ko kuma ka yi scanning wallet ɗinka. Sannan kuma ka yi selecting ɗin BNB Smart Chain BEP20, wato network ɗin da za ka ɗauka ya kasance a BNB BEP20 ne. Yauwa, sannan suka ce kada ka turo kuɗi a wani guri wanda a wani address wanda ba BEP20 ba. Idan ka turo, za ka yi losing ɗin kuɗinka kamar yadda suka faɗa, ba za su ɗauki wannan asara ba. Sannan kuma suka ce adadin abin da za ka iya turowa akan ita wannan BEP20 shine $8. So idan ka turo ƙasa da $8, to ba za ta zo ba, ta tafi kenan, ba za su sa maka a account ba. Sannan kuma suka ce wannan kuɗi naka da ka turo ba zai ɗauki wani lokaci ba zai iso. Idan ma ka ga bai iso ba, ka yi refresh na website ɗinka, za ka gansu. So wannan shine dokoki da za ku riƙe domin yin deposit. So ya za mu yi deposit? Ka tabbata ka tanaji dalarka a exchanger ɗin da kake amfani da ita. Wato ni ina aiki da BingX. So already dama akwai dala ta da na magana zan yi testing a cikin wannan website ɗin a wacce na tanada don nuna muku live deposit. Sai ka zo ka kwafi wannan address ɗin. Ka tabbata yana kan wannan BEP20 ɗin, sai ka zo ka kwafe shi. So idan ka kwafe shi, sai ka yi minimizing, sai ka shiga cikin exchanger ɗinka, wanda ni gashi nan ina cikin BingX kamar yadda kuke gani. So ga na shigo cikin BingX, za ku ga ina da $10 da wani abu a kai. Sai yanzu in taɓa wajen asset ɗin nan, nan gurin sai yanzu in ce wajen withdraw, sai yanzu in taɓa withdraw. A nan gurin sai yanzu in zaɓi USDT. So a nan sai yanzu in ce on chain. So bayan na ce on chain, sai in zo nan gurin wannan wallet address ɗin nawa da na kwafo, sai in saka shi. So bayan na saka, sai in zo nan in yi selecting network. A kowace exchanger haka za ka yi. So kun ga sun ce mun a dama, kun ga na karanta muku, sun ce mun BNB Smart Chain BEP20 ko, sai in zo in taɓa ta. So bayan na taɓa ta, a nan gurin sun ce mun minimum withdraw a nan gurin $3 ne, sai in zo in saka wannan $10. So bayan na saka wannan $10, sai in zo nan gurin sai in ce withdraw. Ina taɓa withdraw nan gurin, so kun ga na zan tura $10, sai in zo nan in ce confirm. So da yake kowace exchanger tana da tata tsarin, so ita BingX kana iya saita ta da thumbprint ɗinka. So idan kuma ba BingX ba ce, za ka ga sun turo maka da code a email da phone number wayarka, sai kawai ka saka domin wannan kuɗi ya tafi. So already kun ga na riga da na tura $10, wanda zan iya zuwa na yi viewing. So zan iya yin refresh don in ji cewa wannan dala ɗin ta tafi, sun ɗauke ta. So already kana dawowa cikin website ɗinka, za ka ga wannan kuɗaɗe sun zo kamar yadda kuke gani. Ga $10 nan already ta riga da ta shiga cikin wannan account ɗin nawa. To yanzu yaya za a yi in je in yi investing, tunda already mun riga da mun saka ita wannan dollar? Sai mu zo nan gurin, a nan gurin sai ka sa adadin abin da kake da shi a nan gurin. Adadin abin da kake da shi a nan, sai ka zo ka sa shi a nan gurin. Misali, kun ga ina da $10 a wannan, gashi nan. A nan sai in zaɓi kwana nawa zan yi staking ɗin wannan $10 ɗin tawa. Zan iya cewa kwana 30. So a kwana 30 ɗin nan, dama na gaya muku dala ɗaya za su dinga bani. Sai in zo nan in ce stake. So bayan na ce staking, kamar yadda kuke gani, sun ce mun in yi confirmation na wannan staking ɗin.
Sai in taɓa confirm. So ina taɓa confirm, already za su yi min staking ɗin wannan kuɗin kamar haka. So kun ga na taɓa confirm. So 'yan uwa, akwai abin da yake faruwa a nan gurin, wanda na so na yi staking na kwana 30 amma bai yiwu ba saboda wai kuɗin nawa sun yi kaɗan. Wato $10 ta yi kaɗan na yi staking ɗin kwana 30. Sai dai na yi staking ɗin kwana ɗaya. Sai dai kullum na yi staking, kullum na yi staking. To babu damuwa. So wanda yake da dala 10 ko 8, sai dai ya yi staking kullum kullum. In sun dawo mai da riba shi ya je ya staking, in sun dawo mai da riba shi ya je ya staking. So wannan kenan. Kai kuma da kake da kuɗi da yawa, ka jarraba yin staking ɗin na kwana 30. So he ka gani za su wuce da kai. Idan sun wuce da kai, falillahi alhamdu. In ba su wuce da kai ba, sai ka rage kwanakan har ka kawo kwanakan da za su iya ɗaukar ka. Wato wannan project ɗin yana da tsari sosai sosai, yana da tsari sosai sosai. So insha Allahu wannan bidiyo nawa zai zo ƙarshe, saboda na nuna muku yadda za ku yi register, na nuna muku yadda za ku yi aiki, na nuna muku yadda za ku yi deposit, referral link ɗinku duka. In za ka copy referral link ɗinka, za ka zo ka taɓa nan gurin. So idan ka taɓa, za ka ga daga ƙasa an sa referral program, sai ka taɓa, za ka ga referral link ɗinka, sai ka kwafa ka tura duk wanda za ka tura. So duk in kun ji daɗin wannan bidiyo, ku taimaka ku danna mini subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku zaɓi all ta sannan ku ɗora bidiyo a sanar da ku. Bi salam.